Toshe kuɗaɗen da ke zurarewa ba ƙaramin aiki ba ne. Da yawa lokacin da muka fara wannan aikin, na so in fara shi tun zuwa na farko, da ma'aikatan kansu na samu matsala, kuma ma'aikatan manyan ma'aikata, ba ma wasu ba. Har abin ya ja baya. Da muka dawo, na kira Abdulsamad, na ce wannan aikin mun so mun shi tun farkon zuwa na, aka samu matsala. Yanzu ina son sai mun yi shi, ka shirya a yi shi. Ya yarda shirya, Allah ya taimaka muna da shi da ma'aikatan shi, aka yi abubuwan da aka yi. Amma yana tabbatar maka babu irin artabun da ba yi ba. An so a hana wannan abin ya yiwu da haɗin kan ma'aikatan gwamnati, ta haɗin kan wasu 'yan siyasa, ta haɗin kan wasu shugabanni. Amma na ce in mutum na son kada a yi, ya zo ya same ni. Ina tabbatar maka ba mutum guda da zo ya same ni ya ce min kada a yi. Shi kuma wanda ake ta zargi, ana zargin Abdulsamad ya kawo turanci, ya kawo menene, na ce ka je ka yi. Ana cewa ana jiwa ta yana menene, na ce ka je jiwa duk ba ta komi, ni ma ai ta jiwa ta yi. In ka tsaya tsakaninka da Allah kana al'amari, Allah shi zai kare ka. Kuma in al'umma za kawa tsakaninka da Allah, to Allah zai kare ka. Kar ka kula da wani addu'a da wani. Allah bai so, Allah abin ƙwarai ke taimako, ba mugun abu ba. Duk inda da gaskiya ke yi, to Allah zai taimake ka. Kuma cikin taimakon Allah gashi an yi, an kai inda ake.